Barka da zuwa sashen Algaita Media TV. Idan kun kasance sababbin zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka kasance ko kin kasance kina cikin wannan tasha, to ku danna mana like sannan ku sharing, ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ku kasance da tashoshinmu guda biyu, Algaita Media TV da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon baya.
Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa, ki bani maganin.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ke ce, ya faɗa idanuwansa na kan fuskarta. A ranar da Bilkisu ta ci gaba da aika masa, ya ce, "Gaskiya nake gaya miki," ya maimaita maganar babu alamun wasa a kan fuskarsa. Bilkisu ta ɗan juya kamar mai neman wani abu, sannan daga bisani ta mayar da kallonta a kansa. Babu alamun wasa a kan fuskarsa tsawon minti 2n da ta kwashe tana kallon fuskarsa. "Kai ina," a fili ta furta hakan, tare da miƙewa da zummar ta fice daga cikin hall ɗin. Ya riƙo hannunta daga zaunen da yake.
Ganki sannadin ƙauna, banda na biyinki.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yadda muka fara lafiya Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 44. Karan farko kenan da ta ji wani abu ya shiga fatarta, ya shiga cikin jinin jikinta tare da ratsa ɓargon jikinta, ya ratsa dukkanin wani sassa na jikinta sakamakon riƙe mata hannun da ya yi. Ta yi saurin ɗauke idonta daga cikin nasa, karo na farko kenan da ta ji ba ta iya kallon ƙwayar idanunsa. Jita kanta ya yi mata nauyi gingiran, tamkar an ɗora mata dutsen dala. Yayin da kuma a cikin zuciyarta ta kasa gaskata abin da Saif ɗin ya faɗa. Ji take yi kamar ma ba ita bace ko kuma dai mafarki take yi. Bilkisu ya kira sunanta a hankali tare da miƙewa tsaye yana fuskantar ta. "Wannan shine gaskiyar abin da yake cikin zuciyata. Ni kaina ban san me yasa na faɗa ba, bayan kuma na yi alkawarin ba za ki taɓa jin hakan daga bakina ba. Bilkisu, idan na gaya miki cewa na taɓa son wata ‘ya mace irin son da nake miki, to na yi ƙarya. San da nake miki shi ya hana ni kallon kowace irin ‘ya mace. Ba zan taɓa iya buɗe bakina in faɗa kowace ‘ya mace kalmar so ba, bayan kuma gaki." Bilkisu, ya isa please, ya isa, ta saurin dakatar da shi tare da ɗaga murya bayan ta toshe dukkanin kunnuwanta guda biyu. Kanta ba zai iya ɗaukan wannan ba. Saif a gabanta yana faɗa mata kalmomin soyayya, mafarki take yi ne ko kuma yaya? Me yasa ma ta zo nan ɗin? Da ta san abin da zai faɗa mata kenan da bata zo nan ɗin ba. Bilkisu, dan Allah kar ka gaya min komai sai fillahi. Bana buƙatar jin komai daga gare ka. Ta yi sauran dakatar da shi a lokaci ɗaya kuma tana share hawayen da yake fitowa daga cikin idanunta, wanda ita da kanta bata san dalilin zubowar hawayen ba. Zagayowa Saifullahi yayi zuwa gurin da take a tsaye, tare da rungume hannayensa guda biyu akan ƙirjinsa. Ya ci gaba da cewa, "Please ki bar nan faɗa miki komai, hakan ne zai sa in rage jin nauyin da nake ji a cikin ƙirjina. Tun farko abin da ya sa na ƙi faɗa miki kenan saboda na san bani da halin aurenki. Ranar da aka faɗa min cewa kawuna ya kai sadakinki, a ranar ban iya bacci ba. A ranar ji nake yi tamkar rayuwata ta zo ƙarshe." Sef ta kuma dakatar da shi. Dan dole Sef ɗin ya haƙura da maganar da yake yi, ya dakata yana kallonta. Yayin da ta ci gaba da magana tana ce masa, "Kana son zuciyata ta buga ne? Ka san ko yadda ƙwaƙwalwata take jin kalamanka? Na kasa gaskata cewa ko kai ne a gabana? Why? Me yasa ne yanzu?" Kin karyewar murya Sef yake magana. "I don't know, hakan nan kawai na ji cewa akwai buƙatar in sanar da ke yanzu. Ni kaina ban san dalili ba." Hannu ta kai haɗe da ɗauke hawayen da ke kan fuskarta. Ta juya da zimmar tafiya, ƙaran bindigar da ta ji ne ya dakatar da ita. A tsorace suka zuba junansu idanu kafin sautin jami'an tsaron ya riƙa ratsa gini. Umarni suke bayarwa akan kada kowa ya fita ya zauna inda yake. Bilkisu ta kuma kallon Sef a firgice, lokaci ɗaya kuma ta sanya hannayenta biyu tare da toshe kunnenta sakamakon ƙaran bindigar da ta ƙara ji a karo na biyu. Shi ma a hanzarce ya nufi ƙofar da ta kasance ta gilashi ce, yana kallon yadda mutane suke ficewa daga gurin a guje ba tare da sun saurari motocinsu ba. Duk kuwa da irin gargaɗin da jami'an tsaron suke yi. "Sef, mu ma mu fita kawai," Bilkisu ta faɗa cikin wata iriyar murya da take nuna tsantsar tashin hankalin da take ciki. Ganin cewa Sef ɗin bai tanka mata ba, ya sanya ta ta nufi ƙofar tare da faɗin, "Ni dai fita zan yi wallahi. Tsoro nake ji." Cikin zafin nama ya fusgo ta, hannunta dubiyan ya riƙe, yana kallon ta cikin tashin hankali tare da faɗin, "Ki dawo cikin hayyacinki fa. Kin san me kike ƙoƙarin yi? Kin san hatsarin da kike tunkara kuwa?"
Ta rufe bakinta wanda tun lokacin da Saif ɗin ya fara maganar bakin na teki a buɗe. Ta kai kallonta zuwa farfajiyar hotel ɗin, wadda ta rage hayaniya da guje-gujen jama'a. Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi ni dai tsoro nake ji." Janyo ta yi sosai ya zuwa jikinsa. Yana jin yadda zuciyarsa take bugawa da ƙarfi, alamun tana cikin firgici. Shi kansa bai da wata buƙata a yanzu da ya wuce fice daga cikin hotel ɗin. A tarihin rayuwarsa bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Ya so a ce shi kaɗai ne, da sai hankalinsa ya fi kwanciya fiye da yanzu yadda yake tare da Bilkisu. Idanuwansa ya ci gaba da wurgawa a cikin hall ɗin, su biyu ne kawai suka rage. Da alama kowa ya fice daga ciki. Ƙarar wani harbi ne ya sanya Bilkisu ta saka ƙara tare da ƙanƙame shi tamkar za ta huda jikinsa ta shige ciki. Bayan ta yake bugawa a hankali a hankali har zuwa lokacin da ta fara dawowa cikin hayyacinta, yayin da sautin kukanta ke fita a hankali a hankali. "Saif, mu fita a wurin nan dan Allah. Ni dai tsoro nake ji kada wani abu ya same mu." Cikin kukan da yake nuna tsantsar tashin hankalinta, Bilkisu take maganar. Shi kansa ya fahimci ba su da wani zaɓi da ya wuce sai abin da sauran jama'ar gurin suka yi, wato shine su fice daga cikin hotel ɗin. Yana kaiwa iya nan a tunaninsa ya kama hannun Bilkisu ɗaya tare da faɗin, "Za ki iya fita?"
Shi ka canja launin kowane ɗan adam misali ne.
"Eh, zan iya, zan iya wallahi, zan iya, don Allah mu fita, Saif." Cikin tsoro Bilkisu take maganar, idanuwanta a cikin nasa. Ya sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya, lokaci ɗaya kuma ya damƙe hannunta suka nufi ƙofar da za ta sada su da harabar hotel ɗin. Shi ne ya fara fita bayan ya buɗe ƙofar. A hankali ya riƙa wurga idanuwansa a cikin harabar hotel ɗin, wurin ya shiru tamkar babu wani abu mai numfashi. Daga inda yake tsaye ya yi mata alamu da hannunsa da ta biyo bayansa. Da sauri suke saukowa daga kan step ɗin benen wanda zai sada su da farfajiyar hotel ɗin. Seb ne a gaba, Bilkisu tana biye da shi a baya. A kowane daƙiƙa yake wurga idansa tare da waigowa bayansa domin ya kalli Bilkisu don tabbatar ma da kansa cewa tana nan lafiya.
Banda na biyinki zuciya ke kaɗai take ƙauna, ban san ta yaya zan daina sai.
Taka step ɗinsa na ƙarshe ya yi daidai da ƙarar wani harbi, nan take Bilkisu ta ƙulla ƙara tare da ƙanƙame jikinta. Kamar kimanin minti 1 da faruwar haka, sannan Bilkisu ta dawo cikin hayyacinta, ta ci gaba da watsa idanuwanta a cikin harabar hotel ɗin don nemo inda Saif yake. Lokaci ɗaya kuma ta waro idanuwanta tare da dafe ƙirjinta, wanda take take jin zuciyarta na ƙoƙarin yage fatar jikinta ta yo waje. Duk wani tsoro da fargaba da take ji a wannan lokacin ta neme su ta rasa. Nan take ta ci gaba da gangarowa da gudu domin ta je gurin da Saif yake a kwance.
Dama na samu sanki.
Gaba ɗaya ta rarumo Saif ɗin ya zuwa jikinta tana ƙwalla mishi kira cikin firgici da tashin hankali. "Saif, subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saif, don Allah ka buɗe idanunka ka kalle ni. Saif, na shiga uku, me ya same ka?" Jinin da ta ga ya biyo hannunta ne ya sanya ta ta yi saurin sakinsa ƙasa a tsorace, ta bi hannun nata da kallo. A mugun tsorace take kifta idanu tana kallon hannun nata. Cikin sauri ta mirgina shi, nan take ko ta ga farar bes ɗinsa ta canza kala ta yi jawur. A hanzarce ta miƙe tare da ƙwalla ƙara wanda ya sanya dukkanin ilahirin gidan amsawa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sun harbe min ɗan uwana wallahi. Na shiga uku, jama'a dan Allah ku taimaka min, ɗan uwana zai mutu." Abinda Bilkisu take faɗa kenan cikin tashin hankali. Daga yadda ya so ya kwantar mata da hankali ko kuma ya bata ƙarfin gwiwa, amma ya kasa hakan sakamakon azababban zafin da yake ji a tsakiyar gadon bayansa. Kallanta kawai yake yi haɗe da karanto tashin hankalin da yake gani akan fuskarta. Da sauri ta kuma ƙarasawa gurin da yake haɗe da rungumo shi zuwa jikinta. "Sef, tashi dan Allah ka daure, zan kai ka asibiti. Dan Allah ka buɗe idanunka. Ka san dai babu wanda ya san mun zo nan, dan Allah ka buɗe idanunka ka kalle ni." Girgiza kansa Bilkisu ta shiga yi a daidai lokacin da ta kai ƙarshen maganarta. Kamar wadda aka tsekara haka ta miƙe ta riƙa zirga-zirga a tsakiyar farfajiyar, tana kai kawo tsakanin inda farfajiyar take da kuma inda Sabe ke a kwance a cikin jini.
Kanki ne na so ki zo ki ban.
Cikin ɗaga murya Bilkisu take magana tana faɗan, "Jama'a, don Allah ku zo ku taimaka min, an harban min ɗan uwa." Jin babu wanda ya amsa kuma babu alamun wani yana zuwa, ya sanya ta ta yi hanzarin komawa gurin da Sabe ke a kwance. Wannan karan da ƙyar Bilkisu ta ɗago shi zuwa jikinta, ta ci gaba da girgiza shi. "Saifullahi, Saif, dan Allah ka yi min magana, please, Saif, dan Allah ka buɗe idonka, kar ka ce za ka tafi ka bar ni. Saif, bani da amsoshin tambayoyin da mutane za su yi mani, bani da ƙwarin gwiwar ci gaba da rayuwa ba tare da kai ba. Saif, ka san yadda kake a cikin zuciyata, ka san rauni ne, kai ne ƙarin ƙwarin gwiwata akan komai." Da ƙyar ta iya janye ɗaya hannunta daga jikinsa tare da sharce hawayen da yake zarya akan kumatunta.
Ta zuba mishi jiƙaƙƙun idanuwanta tana kallon idanunsa da suka limshe a hankali, sannan kuma ta kai kallonta zuwa kan ƙirjinsa. Zuba wa ƙirjin nasa idanu ta tana kallon ƙirjin nashi. Shiru ta na wani ɗan lokaci tana kallon ƙirjinsa. Wani kukan ta kuma ƙwallawa da ƙarfi, lokaci guda kuma ta mamutse a jikinsa. Kuka ta ci gaba da yi da ƙarfi tamkar dan shi aka kawo ta duniya. Da ƙyar jami'an tsaron suka iya janye ta daga jikin Sef, suka ɗauke shi zuwa cikin mota. Ita kuma aka sanya ta a cikin wata motar ta daban. Tunda ta shiga cikin motar ta kife kanta a tsakanin cinyoyinta, kuka kawai take yi, babu kuma wanda ya damu da kukan da take yi. Bayan wani lokaci babu jimawa aka ce su fito bayan motar ta tsaya. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara ba wa ma'abota sauraron wannan shiri namu haƙuri. Ga masu son su ci gaba da kasancewa da shirin akai-akai, to za su iya danna mana subscribe a sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media TV. Muna miƙa godiya da goyon bayan da kuke bamu.